Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da malamai da dama suke ci gaba da ƙalubalantar Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan furcin da ya yi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta sakamakon waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da su Ali Nuhu, wannan shahararren ɗan wasan Hausan nan, ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai da dama sun ci gaba da yin raddi game da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda hatta a yanzu haka shugaban kwamishinar addinai na jihar Kano ta mai kula da addinai, mai kula da harkokin addinin Musulunci, wato tsohon mai kula da harkokin addinin Musulunci, wato Baba Impossible, wanda ya yi tsayin daka ganin an a game da titsiye Malam Abdul Nasir Kabara da aka yi, ya fito ya miƙa saƙon gaggawa inda ya ba da umarnin cewa lallai lallai a kama Dr. Idris Dutsen Tanshi a titsiye shi a game da wannan furci da yi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna cewa gaba ɗaya wannan ya kauce hanya kuma zai tura matasa a cikin hanyar da ba daidai ba. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da shi Baba Impossible a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan ba abun wani cece ku ce ba ne. Abu ne wanda yake ya kamata a tsaya a kalli magana. Wannan tsabar sakin baki ne daga darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani bango ne wanda baya tabuwa. In banda Allah ba wanda ya zarce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk halitta. Dan haka wani mutum ya fito ya farfaɗo waɗansu maganganu ta janibin annabi. Kalma wannan wacce ta yi nauyi, kalma biyu ya faɗa, ɗaya ba zan iya faɗar ta ba saboda nauyinta, wacce ta shafi zancen a girma, wacce ta shafi zancen albarka. Wannan kalmomin a je a koma za a ji su. Amma kalmar da ya faɗa ya ce ni shi baya buƙatar taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar babba ce, ba annabi za a gaya wannan kalmar ba. Kuma babban abin bakin ciki a wannan shine da sunan malanta yi maganar nan, duk malaman nan suna zaune suna ji, waɗansu mara ma baya suke yi. To mu abin da za mu kira Malam Abdul Jabbari, Malam Abdul Jabbari ya yi irin waɗannan kalmomi, aka ce ya saki baki ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Malaman nan su ne suka taru, duk ƙasar nan sai da ta ruɗe, daga Sokoto, daga Kaduna, daga Maiduguri, daga ko'ina ana ta raddi. Daga ƙarshe wata ƙungiya a nan garin wacce take kiranta haɗin kan malamai, coalition, zauren malamai, suka wuce gaba aka tafi kotu, wanda aka je aka tabbatar da an yi hukunci. Yanzu hukunci yana can. Mu a lokacinmu muna nan an yi waɗannan abubuwa. Ni ba cewa nake yi Malam Abdul Jabbar bai yi laifi ba, a'a, ni abin da ya bayyana gare ni, kalmomin da ya faɗa an saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama. Mun ba shi dama ya kare kansa a muƙabala, bai kare ba. An ba shi dama a kotu, bai kare ba. An yanke hukunci. Wannan magana ta tsaya ana. Don haka amma wannan abin da ya samu Abdul Jabbari shi wannan ya sama, kamata yi malaman nan su fito. In ko ba haka ba, to da wata manufa a ciki. Malaman da suke a garin nan waɗanda suka dunkule waje ɗaya suka je suka yaƙi Malam Abdul Jabbari akan cewa ya zagi manzo, babu shakka wannan ya zagi manzo, sai su fito su yi wani abu, a tafi ga shari'a, a tafi a yi wani abu. In ko ba haka ba, to wata manufa ce da take fito da take a baya ko ba ma tare da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasa. Muna da rai, muna da lafiya, mun yarda jinin mu zai tsayaye saboda manzo, ko ba mu da ɓangare, ba cewa muke dan wani ba. Amma malaman da suka taru, muna ƙara jaddadawa, malaman da suka taru suka haɗe kai akan Malam Abdul Jabbari, to yanzu kuma ga wani ya kuma in similar to ya faɗa ƙarara baya neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma faɗi wata mummunar kalma game da manzo Allah, to ya kamata a fito a yi wani abu. Kuma na kira ga jami'an tsaro su daina ɗaukar abu da wasa. Wannan abin idan ya rikice, janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Ya kamata jami'an tsaro a nan ko a Bauchin inda malamin yake a taka masa birki.
Ya kamata a yi abin da za a yi, ya kamata jami'an tsaro su taka abin nan. Amma dai uwa uba ƙungiyar nan da take kan haɗin kan malamai na Kano, muna son mu ji motsinta, me ta yi, me abin yi akan wannan. Ya kamata wannan malamin lallai mutane su ji abin da aka yi. In ko ba haka ba, to akwai wani abu a ƙasa. Wallahu a'lam.
Masha Allah, wannan shine saƙon Baba Impossible da ya tura game da maganganun da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah Ubangiji ya tsare mu da aikata aikin da na sani, amin. A ci gaba kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV da mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.